أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin ƙofa. Jama'a, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. A mafarkin ƙofa yana nuni akan tsayawan gida ne. Sannan su ƙofa buɗaɗɗu da aka yi mafarki aka gansu ƙofofi ne na arziki. Ƙofofin gida kuma ma'anansu yana aukuwa ne ga mata. Idan ƙofa ta zamo sabuwa ce, to yana nuni mata ne budurwa. Idan kuma ƙofan ba a kulle ta ba, ba kullalla ba ce, to mata ne zawarawa. Mutumin da ya mafarki ya ga kamar an kulle ƙofan gida daga baƙin ƙarfe, wannan yana nuni akan zai auri wata mace budurwa. Sannan mutumin da ya mafarki ƙofan gida ya jirkita daga halinsa, wannan yana nuni akan jirkitan halin mamallakin gidan ne. Idan kuma ya gani ƙofan ta faɗi ko kuma an tumɓuke ƙofan zuwa waje, ko kuma sai ga ƙofan ta kece ko kuma ta karye, wannan kuma yana nuni akan masiba ne da zai bujuro ma masu zaman gidan. Sannan mutumin da ya mafarki ya ga an toshe ƙofar gida, wannan yana nuni akan wata masiba ne mai girma ga ma'abota wannan gida. Sannan mutumin da ya ga tsakiyar ƙofa ga gidansa, ga ƙofan gidan nashi ƙarami, to wannan mafarki nashi abin ƙi ne, domin wani yana shiga cikin al'auransa yana hangen abin da bai dace ya gani ba. Sannan mutumin da ya mafarki gashi yana ta binciken ƙofar gidansa amma bai same shi ba, wannan yana nuni akan zai yi ɗimuwa ne ga al'amarin duniyarsa. Sannan mutumin da ya mafarki ya shiga gida ta ƙofa, to idan suna rigima da wani zai samu taimako a wannan rigiman. Sannan idan ya yi mafarki ya ga ƙofofi an bubbuɗe su, to wannan mafarki nashi yana nuni akan ƙofofin duniyar shi ne za su bubbuɗe, ƙofofin arzikin shi. Sannan mutumin da ya mafarki ga ƙofan shi ta buɗe ta ƙara girma fiye, ta yalwantu fiye da yadda ƙofa take, wannan yana nuni akan shigowar wasu mutane ne wajen shi ba tare da izinin shi ba. Malam ya ce da yawa gushewan ƙofa yana nuni akan gushewan mamallakin gida. Sannan mutumin da ya mafarki ya fita daga wata ƙofa mai ƙunci zuwa ya sadu zuwa wani waje mai yalwa, to wannan yana nuni akan zai fita daga cikin ƙunci ne zai shiga cikin yalwa. Sannan in yana cikin tsoro ne da baƙin ciki, zai fita zai sadu zuwa aminci. Sannan mutumin da ya mafarki ga ƙofa ta kama da wuta, wuta ta cinye ƙofa, wannan yana nuni akan wata mace za ta mutu a kusa-kusa. Sannan mutumin da ya mafarki ya shiga wata wani ƙofa wanda bai sani ba, bai san wace ƙofa ba ce, yana nuni ne akan samun rabo da samun taimako akan maƙiya. Sannan malam ya ce da yawa ƙofofi wanda ba a sani ba yana suna nuni akan ilimi da arziki da sana'o'i da tafiye-tafiye. Sannan malam ya ce mutumin da ya mafarki ya fita daga ƙofa daban-daban, to malam ya ce idan ƙofan mai kyau ne, to yana nuni akan zai rabu da alkhairi ne. Idan kuma ƙofar rusasshiya ce ko kuma mai ƙunci, wannan yana nuni akan zai rabu da sharri ne. Malam ya ce da yawa ƙofa ma tana nuni akan mutuwa. Sannan malam ya ce mutumin da ya mafarki ya fita daga ƙofa, sannan sai ya samu fasaha, Ya samu ƙamshi da jin daɗi, wannan yana nuni akan lahira ne mai kyau. Idan kuma ya samu duhu ko kuma sai ya samu wari ko kuma wuta, wannan kuma ƙarke ne mara kyau. Sannan shi ko buɗewan ƙofa a mafarki yana nuni akan sauƙaƙewan al'amura ne, kullewan shi kuma yana nuni akan wahalar rayuwa ne. Sannan kuma mafarkin buɗewan ƙofan sama shi kuma yana nuni akan karɓan addu'a ne. Sannan mutumin da ya mafarki ya ga yana so ya kulle ƙofa amma gashi bai samu ikon kullewa ba, wannan yana nuni akan wani al'amari ne da zai wuyatu a gare shi daga matansa. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na.